Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na 12. Yanzu ban san ta ya zan fara tunkarar Mami da maganar Zahra ba. In je in ce ina so ta dawo bayan duk wulaƙancin da na mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Riƙe kansa da ke sara masa yayi ya faɗa gado. Zubaida tana cikin ɗakinta wanda da safiya da daddare duk ɗaya ne a ciki, don bala'in duhunsa. Tana rakuɓe angle ɗin ɗakin. Ta haɗa kai da gwiwa tana sharar hawaye. Ya Rabbi ka yafe min laifin da na yi baya, Allah na tuba. Ubangiji ka yafe min ka bani ikon yin wata rayuwa mai amfani. Kuka ne ya ci ƙarfinta tana yi har da shashsheka. Yazid bai zo ya buɗe ta ba, ya shirinsa cikin ƙananan kaya ya tafi gidan Mami. A Maiduguri kuwa Zahra ta warke, tafiyarta ya dawo daidai. Ba ta da wani damuwa yanzu, don 'yan gidan suna iya ƙoƙarinsu ganin sun washe mata duk wani damuwa. Misalin ƙarfe 11 dukkansu suna zaune garden, hannun Zahra riƙe da iPhone ɗin da Yusuf ya sai mata, sai ganin pic ɗin da suka yi jiya da suka fita take yi. Sosai duk sun yi kyau, har mamakin kanta take, cikin kwana 2 ta gyaru ta yi wani fresh, ga ɗan ƙiba da ta yi. Anty, Zahra ta kira sunanta. Me ya faru yarinyar anty? Anty, ni fa Yaya Yazid ya sake ni don ba zan ƙara komawa Kano ba har abada. Daidai shigowar Yusuf gurin kenan. Eh, kin faɗi daidai, ni ma abin da ya sa tun farko ban yi wannan maganar ba saboda ke, don ban san ko kina son mijinki ba. Ɗan turo baki gaba tai, Allah ya sawwaƙe, dama ni tun farko ba na son shi, don yanzu kawai ya sake ni ban ƙara zama da shi. I wallahi sis, har ki koma. Irin wannan rashin mutuncin ma da yake yi maki. Ai wallahi inda ni ce tun farko ma ba zan zauna ba. Salma ta yi maganar tana bala'i kamar yanzu abin yake faruwa. Anty dai tana jin su bata ce musu ƙala ba. Kin ji anty, ki faɗa ma Abba sai ya ma waliyansa magana. Na ji Zahra. Yazid na shiga falon Mami ya zube ƙasa gabanta ya saki wani marayan kuka. Kamar wani ƙaramin yaro haka yake har da ajiyar zuciya. Mami ko ɗaga kai bata yi ta kalle shi ba, amma a ƙasar ranta ji take kamar ta janyo shi jikinta ta rarrashe sa. Mami, don Allah ki yafe min, na san na yi kuskure a baya, amma wallahi a rashin sani ne Mami. Mami, ki kula ni ko zan ji daɗi a raina. Please Mami, Ubangiji ma da kansa yana yafiya. Tashi tai za ta tafi ya riƙe ƙafarta yana ƙara fashewa da wani kuka. Sakar man ƙafa Yazid, in ba so kake in yi mugun saɓa maka ba. Mami, wani ɗan banzan tsawa ta daka masa ba shiri ya cika ta, ya zube wurin yana birgima. Mami shigewa bedroom ɗinta tai tana ji ita ma kamar ta rusa ihun ko za ta ji sanyi a ranta. Ta fi awa 2 yana kwance wurin yana kuka. Daga ƙarshe ya tashi ya tafi ko gani mai kyau bai yi. Ikon Allah ne kaɗai ya kai Yazid gida lafiya don idanuwansa rufewa suke yi. Zuciyar shi na masa nauyi, kamar an ɗaura mata dutse. Ga sarawan da kansa ke yi. Yana fakin ko rufe motar bai ba ya shiga ciki kai tsaye ya shige ɗakin sa ya kwanta. Abu kamar wasa yake jin zuciyar shi kamar ana mata ɓarin wuta. Sosai take masa wani halin ciwo da bata taɓa yi masa ba. Riƙe ƙirjinsa yayi yana ƙoƙarin tashi amma ya kasa. Sai ma wani duhu da jiri da ya fara gani. Wani razanannen ihu ya saki wanda duk gidan ya ɗauka. Daidai nan motar Faruk ta ida fakin ya fito a razane jin ihun ya shiga ciki. A hankali idonsa ke ruɓewa har ya gama rufewa ruf, tare da tsayawar numfashinsa. A hargitse Faruk ya shigo ɗakin ya nufi inda ya hango Yazid kwance. Ya shiga kiran sunanta tare da jijjiga shi. Ganin abin ba sauƙi ya sa shi fitowa. Ya kira mai gadi suka sa shi a mota sai asibiti. Likitoci biyar ne kan Yazid. Faruk da wasu abokansa sun fi awa 3 kansa suna masa aiki. Da ƙyar suka samu numfashinsa ya dawo. Fitowa da shi aka yi aka kai shi ɗakin da ba kowa, saboda abin baya buƙatar hayaniya. Yana kwance idonsa rufe, da ka ga irin baccin da yake yi ka san na wahala ne. Faruk na zaune bakin gado kan kujera hannunsa riƙe da waya yana kiran layin Mami. Bugu biyu ta ɗaga tare da yin sallama. Ina yini Mami? Lafiya lau Faruk, ya aiki? Kwana biyu shiru kamar baka nan. Wallahi Mami ina nan, aiki yayi min yawa. Ayya to Allah ya bada sa'a. Amin. Ɗan jim yayi ya rasa ta inda zai fara faɗa wa Mami. Can dai nisa ya ce, amma Mami dama Yazid ne bai da lafiya yana asibitin mu. Zumbur ta miƙe tsaye, what Yazid? Yanzu fa ya fita daga nan. Ok, ina zuwa yanzu. Daga haka ta katse kiran. Mayafinta da jakarta ta ɗauka ta fita, direba ya kai ta.
Can gefe da inda suka yi fakin ta hango Faruk da alama zuwanta yake jira. Yana hango ta ya taho, shi ya mata jagora har ɗakin da Yazid yake. Sosai ta ji wani mugun tausayinsa ya dirar mata. Tana ganin da laifinta ma cikin wannan damuwar da ya shiga. Mami, don Allah ki zauna. Zama ta yi still idon tana kan shi. Gyaran murya Faruk ya yi ya fara magana a hankali, yanda ba zai tada Yazid daga baccin da yake ba. Mami, kin san abin da ke damun Yazid? Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Heart attack. Mami, Yazid yana dab da kamuwa da ciwon zuciya mai tsananin gaske. Mami, kamata ya ki manta da abin da ya riga ya faru, ki ja Yazid jikinki. Hakan ne zai ba shi confidence na tunkarar sauran yaƙin da ke gaban shi. Mami, akwai ƙalubale da yawa a gaban Yazid akan Zahra. Mami, Yazid ya kamu da son Zahra, damuwar rashin ta ne ya jefa shi cikin wannan hali da yake ciki. Don Allah Mami, ki tausaya masa ki yafe mishi. Mami ji take kamar ta yi hawaye ko za ta ji sauƙin zafin da zuciyarta ke yi. Faruk, ina ma Yazid haka ne don ya gane kuskuren da ya yi. Faruk, kai kanka ka san irin son da nake ma Yazid. Duk duniya ba ni da kowa da ya wuce sa. Faruk ɗago kai yayi ya kalli Mami da idonta ya cika da ƙwalla. Faruk, ciwon zuciya shi ya ajalin Abban Yazid. Faruk, ba na so in rasa Yazid kamar yadda na rasa mahaifinsa. Shiru ta yi ta sanadin hawayen da ta ji yana zubar mata. Da sauri Faruk ya ciro hankicif ya tare hawayen. Mami, kar ki damu, insha Allah ba abin da zai same shi. Zai warke da yardar Allah. Addu'arki da kuma kulawarki yake buƙata. Bayan kwana 3 Yazid ya ji dama-dama. Aka sallamo su suka dawo gida. Kulawa ta musamman Mami ke ba shi, kamar wani jariri haka ta maida sa. Ba ta barin shi ya zauna shi kaɗai saboda kar ya yi tunani. In ka ga Mami ta bar gun Yazid to sai dai in bacci ya. Bayan sati ɗaya. Suna zaune a falo shi da Mami, ya ɗaura kansa bisa cinyarta tana shafa masa sumar kansa. Tana ba shi labari sai dariya yake. Ni Yazid, amaryarka ina take ne? Sai da gabansa ya faɗi don shi ya gama mantawa da wata Zubaida. Ɓata fuska ya ce tana gida. Wane gidan? Mami ta ƙara tambayar shi. Nawa, ya yi kyau. Shiru ne ya biyo baya, Yazid ya faɗa duniyar tunani. Kar fa yarinyar nan ta mutu na bar ta ɗaure ɗaki ba abinci. Ringing ɗin wayar Mami ne ya katse mar tunani. Sunan Antin Zahra ne ya bayyana kan sikirin ɗin. Duk sai Mami ta ji bata kyauta ba, don ita ya dace ta kira. Anti kuwa Zahra ne ta sa ta gaba da kuka, dole sai an ce a kawo mata takardarta. Anti ta yi da ita ta bari Abba ya dawo daga tafiyar da ya yi sai shi ya yi magana, amma ta ƙi, har abinci ta daina ci. A sanyaye Mami ta ɗaga ta yi sallama. Bayan sun gama gaisawa Mami take tambayar Zahra. Zahra tana nan lafiya. Yazid yana ji an ambaci sunan Zahra ya zabura ya miƙe zai yi magana, Mami ta ɓalla masa harara. Natsuwa ya sauke kansa ƙasa. Anti gagara ma anti maganar ta yi don tana matuƙar jin nauyinta. Gashi sun yi zaman mutunci da ‘'yar uwarta, sam hakan bai dace ba. A haka suka yi sallama. Yusuf da ransa ya matuƙar ɓaci ya fita daga ɗakin kamar mai shirin tashi sama. Ita ma Zahra ɗakinta ta wuce tana buga ƙofa. Anti kam da ido ta bi su tana rasa abin cewa. Mami, Zahra, antinta ne ta kira ni. Mami, don Allah ki ban namba ɗin kin ji. Bata kai ga bashi ba wayar Yazid ɗin ta shiga ringing. Sabuwar namba, da kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Eh, I'm Yusuf Alƙali, ɗan uwan Zahra. Ka yi gaggawar aiko ma Zahra da takardar saki, don ba za ta dawo gidanka ba. Da fatan ka ji." Yazid da ya ji kamar ana saukar masa da ruwan wuta cikin kunnensa ya dake ya ce, "Okay, alright, zan yi. Ka ba ni lokaci ƙarami. Zan sake ta." Taɓa baki Yusuf ya yi ya katse kiran. Me kake cewa Yazid? Shafa fuskar Mami ya, Mami kar ki damu, kawai ki min addu'a, gobe zan tafi Borno. Insha Allah zan dawo miki da Zaharanki. Hawaye ta gani na sauka a idonsa. Hawayen ta shiga goge masa ta jawo sa jikinsa tana fitin bayansa. Kar ka damu my boy, everything will be okay soon. Insha Allah Mami. Bayan ya yi sallar isha'i bai dawo gidan Mami ba, gidansa ya wuce don ya ga Zubi ko ta mutu ko da saura. A hanya ya kira Faruk yake sanar da shi su haɗu a gidansa, don ya san dole Zubaida tana buƙatar likita a lokacin. Kusan a tare suka isa. Direct ɗakin da take ciki suka shiga. Torchlight ɗin wayarsa ya haska ɗakin. Zubi suka hango kwance yashe kamar gawa, ko numfashi babu. Cikin azama Faruk ya ƙarasa ya fara ba ta taimakon gaggawa. Shi ko Yazid bai wani damu ba, daga ƙarshe ma falo ya koma. Ya fi minti 30 ɗakin kafin ya fito ya shiga kicin ya haɗa mata shayi mai kauri. Ya dafa indomi ya haɗo mata da snack da drink, sai da ya cika wani ƙaton tire da abinci kafin ya wuce ɗakin. Yazid ko kallon shi bai yi ba, sai danna waya da yake.
Kamar mayya haka Zubaida ta rinƙa tura abinci tana ci tana kwarewa. Faruk na zaune gefenta duk tausayinta ya cika shi. Rayuwa kenan, wai Zubaida ce wannan. Sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta fashe mishi da kuka mai ban tausayi. Please doctor, ka taimaka min don Allah ka maida ni gida, na tuba wallahi ba zan sake ba. Faruk ji yake kamar ya yi mata kuka don iyaka tausayi ta bashi. Ya isa, ya isa, insha Allah zan maida ke gida amma ba yau ba, ki bari sai gobe. Gyaɗa mishi kai tai, na gode. Fuska a ɗaure Yazid ya shigo, tashi mu tafi. Tashi Faruk ya suka fita amma bai rufe ɗakin ba. Ƙofar falo kawai ya rufe. Zubaida ta ɗan ji daɗi ta fito falo ta zauna tana tunanin rayuwa. Washegari, da wuri Yazid ya shirya ya ma Mami sallama don ƙarfe 10 jirgin su zai tashi. Addu'a sosai Mami ta mishi har airport ta raka shi. Sai da ta ga tashin jirgin kafin ta dawo gida. 11 suka isa. Can nesa ya hango Ajibt, wani friend ɗin shi. Dama already ya sanar da shi zuwansa, kuma gidansu zai sauka. Hugging ɗin juna suka yi suna mai farin ciki. At the end dai mota suka shiga suka tafi. Wow, na ce time ɗin da aka wangale gate ɗin gidan. Gida ne na bugawa a jarida don ya haɗu ƙarshe. Mahaifin Ajibt mai kuɗi ne sosai, ɗan siyasa ne. Sai da suka biya Yazid ya gaida Umman Ajib sannan suka wuce part ɗin shi. Kai man, ya na ga duk ka fita daga Yazid ɗinka? Furzar da iska Yazid ya yi yana koro ma Ajib abin da ke damunsa. Sosai ya tausaya wa Yazid. Man, kar ka damu, insha Allah komai zai daidaita, zan taimaka maka. Wanka Yazid ya yi sa ƙananan kaya ya fito falo suka zauna da Ajib suna tattauna yadda za su je ma Zahra. Daga ɓangaren Umma ta sa aka kawo musu lafiyayyen abinci. Sai da suka ci suka ƙoshi sannan Yazid ya ce, Man, yanzu fa za mu je. Harara Ajib ya ɓalla masa, sai mu je ɗin ai, ka bari sai gobe man, amma daga zuwa ko hutu babu. Ka gani ban son wulaƙanci, ai ka san ba hutu na zo ba, kawai in za ka raka ni ka zo mu je. Bayan da Ajib ya iya haka ya tashi suka tafi. Yazid, dama nan gidan ne? Ai gidan abokin Daddy ne. Gyaɗa kai Yazid ya yi, abin zai zo mana da ɗan sauƙi kenan. Ba su sha wani wahalar shiga gidan ba don mai gadin ya shaida Yazid, kuma dama ya san Ajib, sometimes akan aiko shi gidan. Parking suka yi suka fito aka buɗe masu ɗayan gate ɗin suka shiga. Sanye take da wani doguwar pink riga 'yar kanti, ta matse ta sosai ta fidda mata da shape ɗinta. Ga bust ɗinta sun cika rigar kamar za su fito. Ta yi rolling da milk ɗin veil. Ta sa high heel milk mai adon stone, kamar yadda yake gaban rigarta ma stone masu kyau jere. Tana zaune cikin wani rumfa mai zagaye da flowers, gaba ɗaya attention ɗinta na kan wayarta da take chatting, kuma da alamu yana mata daɗi. Tun daga nesa ya zuba mata mayun idanuwansa yana kallon ta, gani yake yi kamar ba ita ba. Ta yi wani irin kyau na musamman sai shining take, ga wani ƙiba da ta yi. Har ya isa gurin bata san ya isa ba. Wayar hannunta ya riƙe tare da haɗawa da hannunta. Ɗagowa ta yi tana kallon sa don duk a tunaninta Yusuf ne. Razana ta yi ta miƙe tana bin shi da wani irin kallo, wanda bai san na mene ba. Shi ma kallonta yake kamar lokacin ya fara kallonta. Zahra, ya faɗa cikin wani murya. Gagara cewa komai ta sai gabanta da ke bala'in faɗuwa. Shi ma dakewa kawai yake amma wani irin faɗuwar gaba yake ji. Please say something, man. Still bata ce komai ba kuma idonta na kansa. Ganin ta ƙi magana ya matso kusanta yana ƙoƙarin riƙe ta. Daidai shigowar Yusuf kenan ya hango Yazid na ƙoƙarin riƙo ta. Ya isa malam, kar ka taɓa ta. Cikin ɗaga murya ya yi maganar. Ƙarasowa gurin yayi yana watsa ma Yazid wani banzan kallo. Me kake ƙoƙarin yi haka? Bayan yanzu ba matarka ba ce. Shi ma Yazid ɗin wani kallo ya watsa masa, ƙila kai ka datse mana auren ko? I think ka kawo mata takardar sakinta ne. Wani murmushin rainin hankali Yazid ya saki. Tsakanin aurena da Zahra ba saki a ciki. I want you to know that na zo tafiya da matata ne. Ka yi kaɗan baka isa ba, dole ka sake ta, at that time ni ke da iko da Zahra, ba kai ba, so dole sai yadda na yi. Kai ka fa buga game ɗin, amma ni ke da ikon tsaida shi. Wannan abun ya zo ƙarshe, yanzu aka fara. Haka ka ce? Haka na faɗa. Mu zuba mu gani, zan ga wa zai yi winning. Murmushin gefen baki Yusuf ya saki. You shall see. Daga haka ya ja hannun Zahra suka yi ciki. Serere aka bar Yazid gun ya ma rasa abin yi. Jiki a matuƙar sanyaye ya ja ƙafarsa da ƙyar ya shiga mota. Ajib ya ja suka bar gidan. Rintsa idonsa ya da ƙarfi yana jin zuciyar shi kamar za ta fito. Meye wannan Yusuf ɗin ke nufi ne?
Ganin ba zai iya samo amsar ba ya sa ya buɗe idonsa da suka dawo kamar garwashi don ja, ya sauke kan Ajib wanda shi ma kallonsa yake. Dafa kafaɗar shi Ajib ta yi, ka kwantar da hankalinka friend, insha Allah komai zai dawo daidai. Kuma ka san me? Kai Yazid ya girgiza ba tare da ya ce komai ba. A wannan satin Daddy zai dawo daga Cairo, ka ga sai kawai mu faɗa mishi, da kansa zai je ya ma Abban su Yusuf ɗin magana. Good idea friend, na gode Allah ya saka. No, ba wani matsala. Key Ajit ya ma motar suka fita daga gidan. Kusan cin karo suka yi da Anty da ke bakin ƙofar falo, kusan duk abin da suka yi a idonta. Fuska a matuƙar ɗaure take kallon Yusuf. Shige ciki, ta faɗa Zahra jiki a sanyaye ta wuce kamar wanda ƙwai ya fashe ma a ciki. Haka take tafiya. Gaba ɗaya ta kasa gane yanayin da take ciki. Yusuf, Anty ta kira sunan shi. Bayan sun ƙarasa falon sun zauna. Sauke kansa ƙasa ya yi ba tare da ya amsa wa. Kana kishin Zahra ne? Kamar saukar aradu haka yake jin maganar Anty. Ina tambayan ka ka yi shiru. Ɗagowa ya kalle ta da still bai ce komai ba. Za ka iya tafiya tunda ka zama kurma. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya fita daga ɗaya tunaninsa ya cakuɓe. Tashi Anty ta yi ta shiga ɗakin Zahra. Ga mamakin ta hango ta ta kwance kan gado tana sharar hawaye. Gaba ɗaya tausayinta ne ya kama Anty. Ta rasa gane gaskiyarta. Tana son mijinta ne ko ya? Ga kuma wani lamari da take ganowa kamar Zahra na da ciki. Ƙarasawa ta yi ta ɗaga ta ta rungume ta tana fitin bayanta. Ki yi shiru daughter, ya isa. Tsit ta yi sai ajiyar zuciya da take saukewa. Zahra, na'am Anty. Kar ki ɓoye min komai. Ki ɗauke ni kamar mahaifiyarki. Ki faɗa min kina son Yazid ne? Kina son komawa gidan shi? Zabura ta yi ta ɗago sai kuma ta maida kanta ta saki kuka. Anty ni ba son sa nake ba, kawai dai ya ban tausayi ne, ta faɗa cikin kuka. To ya isa shi kenan ki yi shiru. Lallashinta ta rinƙa yi har sai da ta yi bacci. Tsayawa kallonta ta yi na kusan minti 10 tana kisima abubuwa a ranta. Daga ƙarshe fita ta yi ta koma bedroom ɗinta. Yazid na zaune kan gado gaban shi da system yana dannawa, shi kuma Ajib na kwance yana waya. Bayan ya gama wayar sai ya ɗago yana kallon Yazid. Seriously ya fara mishi magana. Ka ga ni dakta ne ko Yazid? Ɗagowa ya yana kallon sa da mamaki. Ca akwai ban sani ba. To alhamdulillah tunda ka sani, as my observation na gano matarka Zahra na da ciki. Wani uban zabura Yusuf ya yi ya juyo yana kallon shi. Ajib ciki? Eh ciki. Rasa gane condition ɗin da ke ciki na yi. Kamar wanda aka zabura ya tashi ya ɗauki makullin mota ya yi hanyar fita. Fisgo shi Ajib ya yana watsa masa wani kallo. Meye ne kake ƙoƙarin yi? Ban sani ba, dalla sake ni zan je in ɗauko matata ne ta haihu a gurina. In kuma sun ce ba za ta biyo ni ba sai su cire cikin su ba ni abina, tunda ni na yi. Wani mugun dariya Ajib ya sheƙe da. Wato an ce matarka na da ciki har ka samu abin gadara ko? To wallahi ka mai da hankalinka in ka ce za ka yi musu wautar 'yan fari duka za su ƙi ba da ta, gara ka bi a sannu. Dawowa ya zauna yana sosa ƙeya. Wani irin farin ciki yake ji mara misaltuwa wanda bai taɓa ji ba. Kano. Ƙarfe 10 Faruk ya shigo gidan Yazid. Da spare key ya taho ya buɗe falon ya shiga. Time Zubaida na zaune ƙasa ta buga uban tagumi. Ƙarasowa ya zauna gefenta sai a lokacin ta ji mutum. A razane ta ɗago tana kallon shi ta yi tunanin Yazid ne, sai kuma ta ga Faruk ne. Kallon da ta ga yana mata ya sa ta sauke kanta ƙasa. Tashi in kai ki gida. Kamar jira take kuwa ta miƙe ta yi hanyar waje. Murmushi Faruk ya yi ya bi bayanta. Rufe falon ya yi ya shiga motar. Dama Zubi kam tuni ta shige. A haka suka isa har cikin gidansu ya kai ta. Tun da aka shigo idonta ya fara tara ƙwalla. Godiya sosai ta mishi ta shige ciki da gudu tana sakin wani kuka. Tausayinta ya gama cika shi. Sai da ya ga shigewarta kana ya ja motar shi ya fito. Momi tana zaune falo ga abinci gabanta ta kasa ci. Ga shi ta buga wani uban tagumi. Kamar daga sama take jiyo kukan Zubaida. Idonta ta kai kan ƙofa daidai isowar Zubaida kenan. Wani irin sufa Momi ta yi ta runguma Zubaida suka saki wani irin kuka. Duka kuka suka rinƙa yi ba mai rarrashin wani. Sai da suka yi mai isarsu sannan Momi ta kama hannun Zubaida suka shiga bedroom. Zaunar da ita ta yi bakin gado. Ita ma ta zauna ta ƙura ma Zubin ido. Ƙasa ta yi da kanta tana jin kunyar mahaifiyar tata. Please Momi ki yafe min. Na yi nadamar abin da na yi. Ya Rabbi ka yafe min. Ka ba ni ikon yin aikin alkhairi a sauran rayuwata da ta rage. Na yi nadama. Wani kuka ne ya ƙara kubce mata ta shige jikin Momi. Ki yi shiru daughter ya isa. Wannan abun ƙaddara ce.
Wannan ƙaddarar tamu ce baki ɗaya ba taki ke kaɗai ba. Ya Rabbi ka yafe mana baki ɗaya. Ita ma Momi kukan ta fashe da shi tana ƙara rungume ta. Yanzu Momi, Daddy ya sani ne? Bai da masaniya, kuma babban abin da ke damuna ban san yadda zan mishi bayani ba. Ban sani ba daughter, ko wani abin za mu yi creating mu faɗa mishi. A'a Momi, a'a. Kar ki faɗa mishi ƙarya, ki faɗa mishi gaskiya. Wannan maganar ta fi ƙarfin wasa, bai kamata a ɓoye masa ba. Ta faɗa cikin shashsheka. Haka suka yini suna kuka ba wanda ya iya rarrashin wani. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.